Me Allah ya ce zai amfani da shi ranar kiyama? Aiki mai kyau da mara kyau. Don haka ki zauna a ƙungiya, ki zauna a wajen ƙungiya, ba shi Allah yake so ba. A'a, kin yi imani, kin yi aiki mai kyau. Wanne ne aiki mai kyau? Aikin da ya dace da aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, aikin da ya dace da aikin da ya zo a Ƙur'ani, shine aiki mai kyau. So da ka zo da wannan, shikenan Allah ya ce zai baka lada kuma ya riƙe manya maka, ya baka kyakkyawan makoma. To kai ta cewa kai ne ahli sunna a baki, domin yanzu yawancin mu ahli sunna in kai mu'amala da mu sai kaga sunnan a baki take. Su kuma ahli sunna a aikace aka san su. Don haka don ki ini faɗa, ki kwana faɗa, ki zama shugaban ahli sunna, idan ranar kiyama kika zo da aiki mara kyau, to wuta za ki tafi, ba ruwan Allah da cewa kin ce ke ahli sunna ne. Shi yasa wannan shine ma'auni. Ko da kina tare da wata ƙungiya, kika ga tana bin sunna, kina tare da ita akan sunna, sai ta saba ma sunna, to shikenan sai ki saba mata, domin ƙungiyar nan ba ta tsaya miki ba ranar kiyama. Aikin ki mai kyau ne zai tsaya miki, sai mara kyau. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, yace idan mutum ya mutu, to abubuwa uku za su raka shi kabari, biyu za su dawo, ɗaya zai zauna. Iyalansa za su dawo, sannan dukiyansa za ta dawo, amma aikinsa mai kyau da mara kyau su za su zauna, su ne kaɗai za su yarda su zauna da kai a kabari. To saboda haka sai ki yi ƙoƙari ki gyara aikinki, ki manta da dole sai kin yi aiki ta ƙungiya ta kaza ta gaza. A'a, kullum ki duba kowaye kike da shi, ko malaminki ne da kike yake karantar da ke, sai kika ga ga sunna ya ganta ƙarara, shi ya saba wa sunnan, to wajibi ne ki saba wa malaminki ki bi sunna. Wannan shine ka'ida. Wato wannan ishara ne na cewa a musulunci ba a son a raba musulunci ƙungiyoyi ƙungiyoyi kamar yadda ake a yau. Kaga wannan ƙungiya tana da awar sunna amma ba ta bin wannan sallah, kuma wannan ma tana da awar sunna. Sannan ga kuma bidi'o'i wanda suke su kuma ƙungiyoyi na ɓata, wanda su akwai shirka ma cikinsu, ba ma da awar sunna ba, suna cewa su musulmai ne, amma za ka ga suna bautan kabari ko suna bautan shehunai ko makamantansu. To duka wannan yana daga cikin rarrabe addini. Abin da ake so a musulunci, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙe igiyar Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. Mala yace rawa Abu Dauda wa Tirmizi an Muawiya radiyallahu anhu qala, Imam Tirmizi da Abu Dauda sun ruwaito, Abu Dauda da Imam Tirmizi sun ruwaito hadisi daga Muawiya qala, yace qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikin mu, faƙala yace ala inna man qablakum min ahlil kitabi, yace ku saurara ku ji, wanda suka wuce cikin ku, wato daga cikin mutanen Ahlul kitabi, Yahud da Nasara, iftaraku ala sanataini wa sab'ina milla, sun rabu ainihin ƙungiyoyi ƙungiyoyi wajen 72. Wa inna hazihi al'umma, Annabi ya ce wannan al'umma ta sataftariku ala salasa wa sab'ina, yace za su rabu kashi 73, isnatani wa sab'una finnar, yace kashi 72 duka suna cikin wuta, wa wahidan fil janna, guda ɗaya zai tafi aljanna, wahiyal jama'a. Sai Annabi ya ce su ne aljama'a. Mun ji inda Annabi ya faɗe su a nan ko? A wannan hadisi na Abu Dauda da Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umman musulmi za su rabu kashi 72. Kowace ƙungiya tana cewa ita ce mai yin musulunci, kowace ƙungiya tana cewa ita ce akan daidai. To amma Annabi ya ce kashi 72 duka wuta za su tafi, kenan ba akan musulunci suke ba. Sai ya ce ƙungiya guda ɗaya, wato su ne Annabi ya kira su jama'a. Wasu malamai suka ce daga wannan ne ainihin ahli sunna suka samo sunansu aljama'a. Sannan wannan jama'a ɗin guda ɗaya ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Amru kuma ya ce wa an Abdullahi ibn Amru ibn al-As, daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna bani Isra'ila taftarqat ala 72 milla. Yace banu Isra'ila sun rabu kashi 72, wa sataftariqu ummati ala 73 milla. Yace ainihin al'ummata kuma za su rabu kashi 73. Sai ce kulluha fin nar, dukkan su wuta za su shiga, illa millatan wahida, sai dai wanda suke ƙungiya guda ɗaya, wanda suka bi hanya guda ɗaya. Ƙalu, sai sahabbansa suka ce, wa man hiya ya Rasulallah? Wanne ne wannan guda ɗayan, ya manzon Allah? Ƙala, sai ya ce, man kana alama ana alaihi wa ashabi. Sai ya ce wanda ya kasance abin da nake kai a yau da sahabbaina, wanda ya bi hanyata da hanyar da sahabbaina muke a yau, to wanda suka bi su ne wannan kashi ɗaya wanda za su shiga aljanna. Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisin. Annabi Allah ya ce, to wayannan da suka rarraba ɗin, Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, to kai baka tare da su, ai anta minhum bari'un wa hum minka bari. Ya cewa kai ka barranta daga gare su, su kuma sun barranta daga gare ka. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi, wato magana na Larabawa, idan ka yi baram-baram da mutum sai ka ce ana minka bari'un wa anta minni bari'un, to ba ruwan kowa da kowa kenan. To Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga wayannan ƙungiyoyin gaba ɗayansu, sai wannan guda ɗaya wanda suka tsaya akan abin da shi yake kai da sahabbansa. Innama amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah, ya tawallahun, shi zai jibince su, in ya ga dama ya karɓi addinin su, ya karɓi tubansu, in ya ga dama ya azurtar da su. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan zai ba su labarin abin da suke aikatawa ranar gobe kiyama. Wato wannan ainihin hadisan abin da suke nuna, suna nuna mai a musulunci ba a son musulmai su rabu ƙungiya ƙungiya. To kuma da Annabi ya ce za a rabu ƙungiya ƙungiya, duka shiga wuta za su yi sai ƙungiya ɗaya. Nan fa ba Annabi yana cewa a rabu ba ne ko yana ba da labari, kamar yana kushe rabuwan ne, rabuwan ba ta da amfani. To idan kun ɗauki wannan hadisi kuka ɗauki karatun jiya, za ku fahimci karatun ya fito muku. Jiya mun karanta wannan hadisi wa wannan aya, wa anna haza sirati mustaqima. Muka ce Huzaifa ya ce Annabi ya zana musu layi ɗaya ko, sannan ya zana gefen nan wasu layuka, nan gefen layuka, ya ce wannan ita ce hanyar shi madaidaiciya. Sai ya ce gefen nan kowane hanya akwai wani shaidani yana kiran ainihin mutane akan zuwa wannan hanyar ta ɓata. To yanzu kun ga kenan ashe wayannan hanyoyin gaba ɗaya kome yawansu su ne ainihin za a ainihin kasa ranar kiyama, sai a yi mai, sai a mai da su guda ɗaya, ita wannan hanyar guda ɗaya, ita kuma tana nan. To su kuma duk yawansu sai su dawo guda ɗaya, sun kai koda sun kai 72 kamar yadda Annabi ya faɗi, to za su dawo waje ɗaya, tunda a lahira ƙungiyoyi ne guda biyu kawai, ashabun nari wa ashabul janna, ko ashabul janna fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Daga yan wuta sai aljanna, ba na uku. To nan da aka ce 72, ashe dukkansu suna kashi ɗaya ne ranar kiyama. Ƙarƙashin wannan ne muke cewa ba kyau yin ƙungiya da ƙungiyanci a addini, amma za ku ji ana karanta hujjoji, waltakun minkum ummatun. Abin da ake nufi wannan, a samu wasu jama'a masu kira. Yanzu kamar ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, an yi ta ne don ta kira zuwa mutane sunna. To yanzu ita kanta a rabe take. To yanzu wacce za ka kai wuta a cikin ƙungiyoyin guda biyu? Duka suna kiran kansu zuwa sun akan sunna. Ga Jama'atul Nasrul Islam, duka su ma an kafa su ne akan raya sunna. To yanda al'amarin yake, kamar yanda malamai suke cewa, ba wai ƙungiyan ne ba kyau ba, ƙungiyanci shine abin da ba kyau. Kuma galibi ba a cika yin ƙungiya ba sai an yi ƙungiyanci. Shi yasa aka ce rashin yin ƙungiyan, in dai har za ku iya da'awarku da sunan musulunci, ya fi alheri. Me ma'anan ƙungiyanci? Akwai waɗanda 'yan ƙungiyan da Idan mutum yana cikin ƙungiyansa, kome kirkin wani, kome imaninsa a wajen ƙungiyan, to yana masa kallon kafiri ne. To shine babban kuskure. Ina ta an gane. Daka Allah ya ga dama a cikin 'yan ɗariƙa sai ya ɗauko masu tsoron Allah na gaske wanda ba su yarda da aƙidan ɗariƙa ba, amma dai a cikinsu suke, amma ba su yarda da aƙidar ba. Sun yarda da bin Allah, sun yarda da bin manzon Allah da sahabbai kamar yadda Annabi ya faɗa a nan. A ɗauko wani a ɗan izalan Jos, bai yarda da wanda suke karyata hadisai su ce ba tahajjud ba kaza ba, shi bai yarda da wannan ba, ya yarda da abin da Annabi ya yi da sahabbai. A ɗauko wani a ɗan izalan Kaduna. To wa'annan ɗaiɗaiku ɗin, a ɗauko wanda ma ya ce ba ruwansa, ba ruwan shi da wani ƙungiya, shi dai duk inda gaskiya ke. To su za a taro ranar kiyama sai su zamo su ne wannan ƙungiya ɗaya da Annabi ya ce su za su shiga aljanna. Sauran kuma duk da suka taru akan wannan, shi sai ƙungiyan shi, wancan shi sai ƙungiyan shi, in an fita daga ƙungiyan shi to ɗayan ƙungiyan ƴar wuta ce. To su kuma sai Allah ya tattara su sai su zama ƙungiya guda ɗaya su tafi wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka sai a yi hankali da ainihin bin ƙungiyanci. Sai Allah ya ce:
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
To kun ji abin da yasa na faɗa muku wannan magana, kun ga wannan shine ma'aunin. Allah ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da aiki mai kyau. Menene aiki mai kyau? Fahiya kullu ma hasanathu shari'a, shine duk abin da shari'a ta ce ainihin yana da kyau. Alama ala wafqi kitabi was sunna, akan abin da ya dace da Qur'ani da hadisi, qaulan aw filan, wanda yake magana ko aiki. To duk wanda ya dace, auhuma ko ma'an, ko kuma magana da aikin duka biyu, ko ki yi aiki wanda shari'a ta ce wannan aikin yana da kyau, sannan aikin ya dace da ainihin Ƙur'ani da sunna, ya dace da Ƙur'ani, ya dace da karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ki faɗi magana, wannan maganan ta dace da Ƙur'ani, ta dace da aiki ko maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya zo da irin wannan, Allah ya ce falahu asharu amsaluha, to yana da lada riɓanyinta guda 10. Wato duk aikin da mutum ya yi guda ɗaya wadda shari'a ta yarda da shi, to za a riɓanya masa shi mafi kashi sau 10. Wa man ja'a bisayyi'atin, wanda ya zo da mummunan aiki, fahiya kullu ma ra'atu shari'a kabihan, duk abin da shari'a ta kalle shi ta ce abu ne mara kyau, to wannan ya tabbata mara kyau. To duk wanda ya aikata shi, fala yujza illa mislaha, ba za a masa sakamako ba sai da kutunkucin mugun aiki da yayi. Wahum la yuslamun, sannan ranar kiyama ba za a rage ma kowa wani abu daga cikin aikinsa ba. Yanzu kun ga maganan cewa sai kana ƙungiya kaza, sai kina ƙungiya kaza. Yanzu kun ga wannan ayan ta rushe wannan magana. Me Allah ya ce zai amfani da shi ranar kiyama? Aiki mai kyau da mara kyau. Don haka ki zauna a ƙungiya, ki zauna a wajen ƙungiya, ba shi Allah yake so ba. A'a, kin yi imani, kin yi aiki mai kyau. Wanne ne aiki mai kyau? Aikin da ya dace da aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, aikin da ya dace da aikin da ya zo a Qur'ani, shine aiki mai kyau. So da ka zo da wannan, shikenan Allah ya ce zai baka lada kuma ya riƙe manya maka, ya baka kyakkyawan makoma. To kai ta cewa kai ne ahli sunna a baki, domin yanzu yawancin mu ahli sunna in kai mu'amala da mu sai kaga sunnan a baki take. Su kuma ahli sunna a aikace aka san su. Don haka don ki ini faɗa, ki kwana faɗa, ki zama shugaban ahli sunna, idan ranar kiyama kika zo da aiki mara kyau, to wuta za ki tafi, ba ruwan Allah da cewa kin ce ke ahli sunna ne. Shi yasa wannan shine ma'auni. Ko da kina tare da wata ƙungiya, kika riga tana bin sunna, kina tare da ita akan sunna, sai ta saba ma sunna, to shikenan sai ki saba mata, domin ƙungiyar nan ba za ta tsaya miki ba ranar kiyama. Aikin ki mai kyau ne zai tsaya miki, sai mara kyau. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, yace idan mutum ya mutu To abubuwa uku za su raka shi kabari, biyu za su dawo, ɗaya zai zauna. Iyalansa za su dawo, sannan dukiyansa za ta dawo, amma aikinsa mai kyau da mara kyau su za su zauna, su ne kaɗai za su yarda su zauna da kai a kabari. To saboda haka sai ki yi ƙoƙari ki gyara aikinki, ki manta da dole sai kin yi aiki ta ƙungiya ta kaza ta gaza. A'a, kullum ki duba kowaye kike da shi, ko malamin ki ne da yake karantar da ke, sai kika ga ga sunna ya ganta karara, shi ya saba wa sunnan, to wajibi ne ki saba wa malamin ki, ki bi sunna. Wannan shine ka'ida. Allah ya karɓi ayyukanmu. Malai ce summa shara'a ma'ana dinul islami alhaq. Sannan Allah ya yi bayanin game da addinin musulunci shine na gaskiya, allazi amara ta'ala nabiyihi, wanda Allah ya umarci annabinsa da shi, yad'un nasa fi ilaihi, ya kira mutane zuwa gare shi, hatta ya tabayyana liman arada rushdahu haqiqatihi, har ya bayyana ga wanda yake neman shiriya ya shiryu ya gane haƙiƙaninsa. Wa yudhillu man arada dalala, kuma wanda yake so yayi niyan bacewa ya bace, biltibasi, da rudani. Kenan a bayyana gaskiya har sai gaskiya ta fita daban, ƙarya ta fita daban, sai a barka ka zaɓa. In kin ga dama ki bi ƙarya, ranar kiyama akwai wuta. In kin ga dama ki bi gaskiya, ranar kiyama akwai aljanna. Allah ya bamu aljanna ya tsare mu da wuta. Sai Allah ya ce.